Sai ki je a rinka baki laya kina sawa sakira kanki, ko a baki laya a ce ki sa ƙarƙashin laferu. To kaga irin wannan shirka ne yake nufi ba. Ai ana samun masu arzikin, masu imani, masu tsoron Allah, amma yana da arzikin ko mai tsoron Allah ne, mai aƙida ne na sunna. To abin da nake nufi shine kafin a zo a yi aure ku bincika menene aƙidarsa da imaninsa. Shin mai imani ne? Idan an ka ɗauki an ka bashi zai iya riƙon amana, ba wanda zai zagi iyayenki ba, ya zagi ummanki, ya zagi ubanki, ya zagi ma faminku duk baki ɗaya, ba wannan ba. Jama'a, ko da wanda ya zo talaka ne bai da ko naira ɗaya, annabi ce ku ba shi aure. Wallahi Allah zai sa albarka a cikin auren. Na yi imani, na tabbatar iyayena da ke zo na a yau, na san wata an kai ta gidan miji, mijin bai da ko dala, abinda ma mijin zai ci babu shi, babu. Amma ta haƙura, ta zauna, ta bi umarnin aure, sai Allah ya sa albarka a cikin aure. An ka samu zuri'a masu albarka, an ka samu arziki mai albarka, an ka yi gine-gine, an ka sai motoci, an ka rinka kai mutane aikin haji. Jama'a, ka ku dubi talaucin mutum, ku dubi imaninsa da aƙidansa. Annabi ce idan ba a yi haka ba, to za a samu barna a doron ƙasa. Allah ka raba mu da barna. Alhayatu zawjiyya in buniyata ala alkhair aw ala al-iman. Jama'a, kun ga aure in an ka gina tushen aure da imani, to wallahi ana samun ɗiya masu albarka. Wallahi in an gina aure ginawa akan imani da tsoron Allah, to babu shakka an samu zuri'a masu albarka. To amma idan an ka gina aure ba da tsoron Allah ba, to she kaga an samu zuri'a waɗanda ba su da albarka. Allah ka ba mu zuri'a masu albarka. To babi na misali, ga dai dattijo kusa da ni, na tabbatar dattijo ana noma. To idan mutum za ka yi noma, ana zuwa ne a nemi ƙasa mai kyau, mai albarka. Saboda akwai wani ƙasan na nan idan ka je kai shuki, ko da abincin ya fito sai da wahala, ba za ka samu abinci mai albarka ba. To wani ƙasan kuma idan ka je kai shuki, nan da nan sai ka ga an samu abinci mai albarka, an samu ya yaɗo, an samu komai. Ka je har an girbe, an ma kai wani an sa a rumbu, balma wani ma a kai kasuwa a sayar, saboda an samu ƙasa mai albarka. Kuna fahimta? To haka nan ne idan namiji za ka yi aure, to yana da kyau ka yi bincike. Haka nan ne idan iyaye za ku ɗauki ‘yarku ku bayar aure, abinda ake buƙata a yi bincike. Ina jin a cikin suratul A'raf aya na 57, Allah ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi walladhi habusa la yakhruju illa naqida. Allah ce kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Baladu tayyib, Allah ce kun ga ƙasa mai kyau. Shi sa na kama maka misali, wai ƙasa mai kyau idan an ka riga an kai shuƙi, ya haruji nabatuhu bi izini rabbi, to yana tsirar da abincinsa da yardan Allah. Amma wallazi habusa, misali kaman gurɓataccen ƙasa, kaman ƙasan kanwa ko gishiri, to la ya haruji illa naqida, to wannan ƙasan ko da abinci zai fito, zai fito da wahala. To Allah ce kazalika, ma haka ne Allah nake ta jujjuyar da ayoyina ga mutane don ku zama mutane masu godiya. To misali daga nan shine, idan namiji ya zo neman aure, sai ku duba mai imani ne, mai tsoron Allah ne, bawan Allah ne. To lokacin in an ka ba shi to in za a haifi yara sai ka ga an haiho yara masu albarka. Amma in an ka ɗauki an ka ba wanda bai fahimci addini ba, so tari daga nan Najeriya koko daga nan iyaka har zuwa cikin Najeriya zuwa Niger, she ka samu yariya ta yi aure amma mijinta mashayin giya ne. Wallahi giya yake sha, amma sha ce ba komi, zauna, in Allah ya da ya bari. Kaga yariya tana tare da mashayin giya, amma iyaye na cewa saboda irin ababen da yake basu ko irin dukiya da suke samu, to she kaga miji ya zama mashayin giya. Amma duk da haka nan sai a ce ta zauna. To she kaga yariya ta zauna, Tana tare da mashayi, ta haifi 'ya'ya kuma mashaya. Sai sa jama'a muna fata Allah ya kare mu. Jama'a ku ce amin. Idan an ka zo neman aure gidanku ku yi bincike, ba haka kurin ake ɗaukan yariya a ba miji ba, ana bincike ne. To sai sa ka ku ɗauki yariya ku ba mushiriki. Haka nan ne kai ma idan ka zo neman aure kaka je ka aure mushirika. Sai sa idan muka duba misali kaman uwa ba ta da aikin komai sai zuwa gidan boka. Allah ka raba mu da zuwa gidan boka. Idan uwa ta tashi kullum da ta gidan boka, za ta gidan malami, an ce ta kawo zani, yau an ce ta kawo kuntu, yau an ce ta kawo kaza, yau an ce ta kawo kwai, an ce ta kawo kaza wake-wake da fari-fari da baƙin kaza. To duk macen da ta saba da wannan hali, to babu shakka ‘ya'yanta ma su ma da su tashi da wannan halin ne, saboda sun tashi sun tarar da uwarsu a aikinta ne zuwa gidan boka da gidan malumma tsibbace-tsibbace. Jama'a ku kiyaye, wallahi mu gode wa Allah da bayyanan malumman sunna a wannan ƙasa. Mu yi wa Allah godiya yanda Allah ya bari ya fito da malumman sunna a wannan ƙasashe namu na Afirka. Wallahi babban godiya ne jama'a, mu ce alhamdulillah. Saboda in ba haka ba, halin da an ka shiga da tabi'an da ake ciki jama'a ya munana. Da in an ka zo zamani za ka ga yadda mata ke yawo, ana shiga gidajen tsibbace-tsibbace, bata haihu ba, bari in je in duba, mijina baya so na, ya kamata in bincika. Sai ki je a rinka baki laya kina sawa sakira kanki, ko a baki laya a ce ki sa ƙarƙashin laferu. To kaga irin wannan shirka ne. To irin wannan gidan ba a aure cikin wannan gidan. To haka nan ne namijin da shi ma bai da aikin komai she tsibbace tsibbace, don akwai mazajen aikin su ne da dama. Yau shine kaza, yau ya binne kaza, kina ɗaki kurin sai ki ga an zo ana miki binne binne bayan taga. To jama'a mu sa hankali. In ji Allah na gaya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ku aure mushrikai mata, komin kyauta, mace tafi kowa kyau a duniya, in dai mushrika ce wai kaka aure ta. Allah ka raba mu da haka. Haka nan ne namiji komin arzikinsa, in mushriki ne ba aurensa. To sai na tuna da Annabi Dawud alayhi salatu wassalam, Allah ka ƙara mai daraja. Annabi Dawuda yana da addu'a da yake yi idan yayi sallah, sai ce Allahumma inni as'aluka arba wa a'udhu bika min arba. Annabi Dawud sai da cewa Allah ina roƙonka ka bani abu huɗu, kuma Allah ina roƙonka ka raba ni da abu huɗu. Mu ma Allah kai mana haka. Jama'a mu kwaikwayi waɗanga addu'o'i na Annabi Dawud. Allah ina roƙonka ka bani abu huɗu, kuma Allah ka raba ni da abu huɗu. Sai ya ce lisanan zakira wa kalban shakira wa badanan alal bala'i Sabira wa zawjatan saliha. Wannan shine addu'a Annabi Dawud. Kaga farko addu'a sai ya ce Allah ina roƙonka ka bani lisanan zakira. Allah ka bani halshe mai ambato, halshe mai ambato. Ya zama na kowane lokaci halshenki ba abin da yake buƙata yana ambaton Allah wurin karanta Alkur'ani. Don Allah iyaye na ka ai wasa da karanta Alkur'ani, kada ai wasa wurin karanta azkari. In garin Allah ya waye, in an kai sallar asuba an ka kare, akwai azkari ma'asura wanda manzo Allah ya nuna mana. Idan ana karanta wannan addu'o'i, to Allah sai ya raba ki da bala'i, ya baki zaman lafiya ke da mijinki. Idan garin Allah ya waye, ba shi na karantar da ku ba, an sani. Bayan an yi sallah asuba an ƙare, in an ka zauna da yi at-tasbih, ayi istighfari sau uku, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. In an ka ƙare, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka ya'udu salam, har zuwa ƙarshe. In an ka ƙare sannan ayi subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. In an ka ƙare sai a karanta qul huwallahu uku, kul a'udhu birabbil falaki uku, kul a'udhu birabbin nasi uku, a karanta ayatul kursi. To wa'anga su ne kowane garin Allah ya waye, in an ka ƙare ki karanta La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ki karanta so 10. Hajiya, idan kina karanta wannan, kina cikin waɗanda Annabi Dawud ke cewa lisanan zakira, halshe mai ambaton Allah. Kuna fahimta ko? To idan kika samu wannan halshe mai ambaton Allah, to ke kin huta. Ya zama na halshenki karanta Alkur'ani, kai a samu halshenki yana aibata mutane. A'a, kake bai yadda a samu bakinki bai da aikin komai a nan, she zagin mutane, she ɗaukan maganan mutane ana yawo da shi. A'a, ba kyau. Bar harshenki yayi laushi a wurin karanta Alkur'ani da azkar wanda malumma suke karanta da mu, malumman sunna, lisanin zakira. Allah ka ba mu haka. Wa kalban shakira. Kuma muna roƙon Allah, in ji Annabi Dawud, wai Allah ka bani zuciya mai godiya, zuciya mai godewa. Wallahi hajiya, idan kina godewa sai Allah ya ƙara miki. Kaki yadda ki butulce wa Allah game da irin abin da Allah ke miki. La, lisanin zakira, kalban shakira, zuciya mai godewa. Duk abin da miji ya baki na kuɗi, kama da hannu biyu, komin ƙanƙanta ki gode. Wallahi sai ki ga ƙanƙantan nan sai Allah ya sa albarka cikin abin. Ki kama da hannu biyu ki ce na gode, kuma ki yi mai addu'a. Inda ka fitar da wannan arziki, Allah ya mayar da dubunsa. Za ka je kasuwa, to Allah ya maka buɗe mai gida, mai gida na gode, na gode, Allah ya saka da alhairi. To wannan shine kalban shakira, zuciya mai godiya. In kana godewa, wallahi arziki da ka samu. Jama'a, mu yi ta godiya kullum, kuma a same ki kina godiya akan kowane hali. Kuna fahimta? Bari ba ku labarin wani bawan Allah zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa za shi ganawa da Allah, sai ga wani bawan Allah zaune cikin talauci, kuma yana zaune ya yi shuru, ya yi tagumi. Da ya hango Annabi Musa sai ya taso, sai ce, Musa, dama ina son ganinka. Idan Allah ya kaddara ka je ganawa da Allah, ka ce wa Allah, to wai me nayi? Duk nan garin ya ba kowa arziki amma ban da ni, ya ba kowa kuɗi amma ni bai bani ba. Wa'anda ni da sun muke harka ake kasuwanci, kowa ya yi ya samu kuɗin amma ban da ni. Ni ban sa abin da na yi ba. Allah ka gaya wa Allah ya haƙuri ya tuna da ni. Annabi Musa ya ce ya ji. Yana ƙarawa gaba sai ga wani bawan Allah yana kan doki, ga jama'a ana kore jama'a, ku ba da hanya, ga mai martaba na zuwa, ga mai arziki na zuwa, ku ba da hanya, saboda tsabar arzikinsa. To shi wannan mutumin shi ma da ya hango Annabi Musa sai ya sauko kan doki, ya ce to dama Musa ina neman ka, idan ka je ganawa da Allah ka ce wa Allah arzikin da yake bani arzikin suna zuwa da yawa ƙwarai, yayyawa, amma ya rage min abin yayyawa, ban san inda zan sa arzikin ba, ya yawa a rage. Kun taba ji? Ikon Allah. Ai ba wanda ke da arziki ya ce wai arziki ya yawa a rage ko? Amma ga wani bawan Allah wai arzikin ya yawa a rage, ya yawa ƙwarai, kullun yana samu, kullun yana samu, amma a gaya wa Allah arzikin ya yawa ƙwarai, a rage mai arziki. Annabi Musa ya ce Allah bayinka ba mai iya su shekai, ba akwai wanda zai iya bawan Allah, halina da halinki ba mai iya musu. Kada ki yi baƙin ciki game da abin da Allah ya ba ‘yar uwarki, kai ma kada ka yi baƙin ciki game da abin da Allah ya ba ɗan uwanka, kaka yi hasada. Duk jama'an da muke zaune a nan Allah ya shirya ma kowa arzikinsa. Idan ka ga wani ya samu lokacinsa ne kai ya samu, to kai ma ka yi haƙuri, naka na zuwa. Wa in ma ya zo da safe ko ya zo da rana ko ya zo da daddare, amma kaka yi hasadan abin da Allah ke ba bayinsa. Domin duk lokacin da kake hasada, to she ka ga duk wani ni'ima na duniya yana kubce maka. Allah bai son haka. Domin jama'a ba mu ke raba arzikin ba, ko kai ke rabawa? Ba mai rabawa. Allah ne ya ga dama ya ba wance ko ya ba wani bai baka ba. Me ya kamata ka yi? Ka yi farin ciki da abin da ɗan uwanka ya samu, kai ma naka na zuwa gobe. Allah ce ahum yaksimuna rahmata rabbik Sai ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Shin jama'a, Allah wai ku ke raba arzikin? A'a, kana yi ka haifi ɗarka, ka haifi ɗa ya tashi ya yi arziki, baka samu arzikin ba. Eh? Kana iya ka haifi ɗa ya tashi ya yi ilimi, baka samu irin iliminsa ba. Kina iya ki haifi ‘ya'yarki ta yi aure ta samu matsayi a gidan auren da ke uwa baki samu ba. Ko Allah bai yin haka? Allah na yin haka ko? To idan mutum ka samu haka, sai ka gane wannan shi ake cewa kason Allah. Sai sa Allah ya ce ahum yaksimuna rahmata rabbik la, sai ce nahnu kasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ni ne nike raba arziki, ni nike rabawa, in ba wani arziki, in ba wani sarauta, in ba wani matsayi. To sai sa idan kaga dan uwanka na ci gaba, kada kai hasada. A'a jama'a, hasada da munafinci yana bata komi a rayuwa. Sai sa ka ga yau kuna zuwa makaranta, she ki ga cikin matan wata mijinta ya saya mata mota, ta tuƙo mota ta zo makaranta, ta sauka, ta kulle, ta zo ta yi karatu, ta ƙare, ta shiga mota, ta koma gidan mijinta. Sai ki ce ah, ikon Allah, ikon Allah, ah, wancan hadda mota, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ne wani irin aure ne haka? Eh, to wanga aure na yi kuwa, dubu wance shekaran jiya jiyan nan wai har mota an ka saya mata, la ilaha illallah. Motan ma ya lalace mu zamo ɗaya, wallahi da hankali na ya kwanta. To da kin riga kin kudurta wannan motan ya lalace, sabon bakwai, sai kuma mijinta ya saya mata kuma sabon mota. To lokacin ina za ki shiga? Allah ka raba mu da hasada. Kai, hasada ba kyau. Kai, akwai hasada hatta kana ganin waɗanda ake uwa ɗaya uba ɗaya suna hasadan juna. Ko ba ku taɓa gani ba? Uwa ɗaya uba ɗaya kaga tana hasadan ƙanwanta saboda matsayi da Allah ya ba ƙanwanta, ta yi ta hasada, ko ita ƙanwanta rinƙa hasadan yayarta saboda ni'iman da ta samu. Jama'a, Allah ya riga ya kasa ma kowa arziki a nan. To mijinta wai mota ya saya mata, ikon Allah. To wai wani aiki yake yi nema? Ah, ba mu sani ba. To na ji an ce wai madargaci ne. To yanzu za a rinka lissafe-lissafe saboda an ganki cikin sabon mota, balle ma bugu da ƙari wai har ma sabon gini ya yi mata. Inna lillahi wa inna. Wai in kika ga ginin da an kai, muje kai muje gani, kuma an zo a gani ne, ba wai an zo a gani don a yi murna ba ne. La, Allah ka raba mu da hasada. To kaga shi wancan na farkon, abin da yasa Allah ya hana shi arziki, yana hasadan abin da Allah ya ba ɗan uwansa. Allah ka raba mu da hasada. Da Annabi Musa sai ya zo sai ya gaya mai, ya ce wane? Allah ya ce to kaga na biyun, abin da yasa kullum yake samun arziki, mai yawan godiya ne, yana yawan godiya kullum, komin ƙanƙantan abin da na bashi sai ya gode, sai yasa nake ƙara mai kullum. Da Annabi Musa ya zo, shi na farkon mai hasadan shi ya zo wurin Annabi Musa ya ce to me Allah ya faɗa? To in ji Allah ya ce kana da hali ɗaya, ranan da ka bar wannan mugun halin, ranar Allah zai baka arziki. Sai ce me Allah ya faɗa? Allah wai kai mai hasada ne, hasadan yasa ne baka samun kuɗi. Sai ce wallahi gaskiya ne, ai duk garin da ni na fi kowa hasada. Sai ce watan hasada ya hana ni kuɗi? Ce na'am. To na yi alkawali daga yau, daga yau ni da hasada mun ƙare. Yana barin hasada kuma sai ya yi kuɗi. Allahu akbar. Jama'a, ku bar mu so juna, mu bar hasadan juna. Kun ji? Idan kika ga ‘yar uwarki Allah ya kai ta sama, to ki gode wa Allah, sai ke ma Allah ya baki. Ina fata muna fahimta. Ai akwai hasada mai kyau, akwai hasadan banza. Hasada mai kyau shine kuna tare sai kuka ga an saya mata mota, ko an gina mata gida, ko mijinta na kula da ita. To hasada mai kyau a nan shine, Allah ina roƙonka, yanda Allah ka ba wance take yin kaza, take alheri, take kaza, ni ma Allah ka bani irin nata, ni ma in yi alheri. Kuna fahimta? To wannan shi ake cewa hasada mai kyau. Amma mummunan hasada, akwai hasada wanda yake shi ya fi kowane hasada muni, hasadan da ke da ɗan gwamma-gwamma. To Allah Wance ta samu, to da dai a ce ma arzikin ya kubce mata ni in samu. To wannan hasada ne, Allah ka raba mu da shi. To mummunan hasada, Allah ka hana ta nima ka in samu. To hasada kenan da bai da kyau. Kuma yau a cikinmu ake samu wannan hasada. Allah ka raba mu da hasada. Yana barin hasadan wannan mutumin shi yayi kuɗi. Isa bar hasada abin da Allah ya ba dan uwanka, bar hasada. Imai addu'a sai kai kuma Allah ya sa albarka cikin abin da zaka samu. To shi na biyun sai ya zo wurin Annabi Musa, me Allah ya faɗa? Allah wai kana da yawan godiya, godiyan da kake yi shi yasa kake samun arziki, amma ranan da ka daina godiya to wannan ranan arzikinka zai ƙare. Kuna fahimta? To shi cewa Annabi Musa, shi mutumin ya ce to Musa, idan ka koma gurin Allah ka cewa Allah ba dai ya ce ina godiya ba ne sai sa nake samu da yawa, ranan da na bar godiya ranar arziki zai ƙare. Ce na'am. To ka koma in ka cewa Allah godiya ban ma fara ba, yanzu zan fara sabon godiyan. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ya tun ba da sanarwa, idan na baka in ka gode zan ƙara maka, amma wala in kafartum, amma idan in ka butulce zan maka azaba. Ina fata muna fahimta. Lisanin zakira wa kalban shakira, zuciya mai yawan godiya. Duk abin da ya samu ya yadda ya yi murna ya gode wa Allah. Na uku, wa badanan alal bala'i Sabira, da gangan jiki mai haƙuri da jarabtan da ya zo mai. Duk jama'an da muke zo nan akwai jarabta. Allah sai ya jarabci mu duka, ya jarabce mu da ciwo. A yawo duk likitocin Najeriya ba a samu magani. Eh wallahi, a ɗauke ki a kai ki Ingila a je ba magani. Wanda ke da magani shine Allah ya hana magani, ina za a? Eh? Shi ke da ciwo kuma ke da magani, sai ya hana maganin. Likitocin duk duniya su duba, in Allah ya ga dama ba za a samu lafiya ba. In kuma an ka ga dama ba sai an je likita ba, kina kwance rana ɗaya sai a samu lafiya. Eh? Amma in an ka yawaita yin addu'a sai ka ga an samu lafiya. Kafin in rufe da karatu, sai Allah ya ce, Annabi Dawud sai ya ce wa zaujatan saliha, Allah ka bani macin kirki. Idan ka samu macin kirki namiji, to jama'a Allah ya gama da kai. Macin kirki wanda in ka dube ta hankalinka ya kwanta, wanda in ka yi tafiya ta kiyaye maka gida, ta kiyaye mutuncinta, ta duba maka 'ya'ya. Idan ka bar mata arziki, ta kula da arzikinta ka bar mata. Allah ka ba mu irin wa'annan matan. Ku ce amin mana. Allah ya sa ku duka da kuke zaune nan matan ƙwarai ne. Allah ya sa ku ce amin. In ma ba na kwaran ma yau mata zamo na ƙwarai. To kun ji wannan shine addu'an da Annabi Dawud ke roƙon Allah, Allah ya bashi. Sai ya ce ina roƙonka Allah ka raba ni da abu biyu, abu huɗu. Shine Allah ka raba ni da arziki, wa a'udhu bika min malin yakunu wabala alayya wa yatamatta'u bihi ghairi. Allah ka raba ni da arzikin da zai zamo mini bala'i, ina cikin kabari ana mini wannan azaba, wa'ansu kuma na jin daɗin arzikin. Allah ka raba ni da wannan arziki. Ma'ana Allah ka ba mu arzikin da za mu yi aikin alhairi da shi. Sa'an sai ce wa a'udhu bika min waladin yakuna alayya sayyidan. Yace Allah ka raba ni da ɗa wanda zan hurhura bai kai ba. Kaga kun ga ba ku ce amin ba. Allah ka raba ni da macin da za ta bari in yi farin gashi tun lokacin farin gashi bai kai ba. Ma'ana Allah ka raba ni da fitinannen mace. Wallahi akwai wata mace da ta fitini mijinta, ta fitini mijinta, sallan azafar wallahi raka ɗaya yayi sallama. Ta fitine shi, ta fitini mijin, ta fitine shi. Sallan azafar raka'a nawa ne? Raka huɗu. Amma da yayi ɗaya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ya fita. An ka ce liman raka'a nawa kai? An ka ce huɗu. Yace, an ka ce wallahi ɗaya kai. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kawo haka? Fitina. Saboda fitinan wata mace wallahi ta bari mijinta sai da an ka kai shi gidan mahaukata watan shi 3 ana mai alluran masu hauka ko bai haukace ba.
Kai, Allah ka raba mu da fitinan mata, ka raba mu da sharrin mata. Zan rufe da wannan kisa. Mace ce mijinta ya aure ta bazawara. Suleiman, kai haƙuri mu gama da wannan kisa. Mace ne mijinta ya aure ta bazawara. Jama'a, Allah ka raba mu da sharrinsu. Ni dai na tabbatar nan makarantar ga na Illela duk ba mace mai sharri, duk masu alheri ne. Allah sa ku zama haka. Madalla. Ita wanga mace mijinta bazawara ne ya auro ta, kuma mijin babban malami ne a gari, yana karantarwa. To mijin na da almajiri. Idan suka gama karatu sai almajirin ya ɗauko kuɗi ya ce, malam, a yi mini addu'a, Allah ya raba mu da sharrin mace, Allah ya raba mu da fitinan mata. To shi wannan yaron kuma ɗan gidan aikin malam ne, kullum yana shiga yana fita. Idan malam ya magana sai ce, kai wane, ya kullum kake damuna da fitinan mata da sharrin mata? Wai don Allah suna da wani sharri da fitina ne? To kullum haka. Rannan da ya shiga wurin matan malam sai ce, kullum na ce wa malam ya yi mana addu'a Allah raba mu da fitina da sharrin mata, sai ya tambaye ni, wai don Allah mata kuna da sharri ne, kuna da fitina? Ta ce, a babanka malam ke faɗin haka. Ta ce ƙwarai. Ce to ƙyale shi. Ana nan, ana nan, a kwana a tashi, malam ya manta. Rannan sai da ta bari da za ta yi mai sharri da fitina, sai da ta bari ƙarfe 1 na dare, ɗaya. Mata, na jinjina muku. Sai da ta bari ƙarfe 1 na dare, gari ya yi shuru, shikenan suna kwance da malam. Malam sai ta fara ihu, wayyo Allah, cikina na ciwo, wayyo Allah, cikina na ciwo. Malam ya tashi, duk addu'an da malam ya sani na duniya ya yi, ina lokacin ciwon ke tashi. Malam ya ɗauko allo da taddawa ya rubuta lalabisa fi batinihi falabisa fi batini ila yawmi yub'asuna, lalabisa fi, ya rubuta guda 100, ya wanke ya bata ta sha. Lokacin take ta ihu kan gado, oyo Allah ciki na. Shaida ta lura tun ƙarfe 1 tana ta birgima kan gado, shaida an kai ƙarfe 2 na dare sannan ta fara magana. Wallahi malam ka yi haƙuri, ai lokacin da nake gidan tsohon mijina irin wannan ciwon ya taɓa tasan min, amma akwai magani da ake yankowa, wani ganye ne. She ta kira sunan wani ganye, wai wannan ganyen shi ake ɗaukowa ake yankowa a daddaka. Shi kenan sai malam ya tashi. Da malam ya tashi da adda da hawiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da malam zai fita sai ta ce wa malam, malam dawo, shi wannan ganyen yana kabiyar riga. Sai malam ya tube daga malam daga guntun wando she singlet karama. Malam ya riƙe adda ya saba hawiya, sai ya shiga daji da gudu. Malam ya je yana ta neman ganye, da ya wuce ta ce baka ga komai ba. Ta gyara wuri ta zauna. Malam ya je ta yawo cikin dajin, kan malam ya ga ganyen ya sassaɓo ganyen zuwa ƙarfe 4. Malam ya riƙo ganye ga adda ga hawiya, malam ya runtumo da gudu. Da malam ta hango malam na zuwa sai ta kulle ƙofa. Malam ya buga, malam ya yi ta buga, kuma shine malami mai karantar da mutane gari. Malam ya buga, malam ya buga, ta ƙi buɗewa. Sai da ta ga alaman mutane an fara fitowa za a je masallaci, asuba ya kusa, sai ta buɗe taga, sai ta kuwa, wayyo jama'a ku taimake ni, malam zai kashe ni, ku taimake ni, malam zai kashe ni. Ko da an karuntumo da gudu sai an kaga malam na riƙe da adda da hauya da ganye kuma da guntun wando. Sai an ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai malam ya haukace. Malam ya ce subhanallah, ban yi hauka ba. Malam ya yarda adda, ya yarda ganye. An ka ce ina malam, da kyar an ka kama malam da kokuwa, an ka ɗaure malam da igiya. Malam na cewa wallahi ban haukace ba. An ka ce haba malam, ba a taɓa ganin ka da guntun wando ba, da guntun wando da kuma adda ga ganye hannunka. Malam an ka ɗaure malam. Jama'a muku guntun tarihi. Da an ka ɗaure malam sai gidan mahaukata. Sai da malam ya samu wata 3 ana danna mai alluran mahaukata. Malam na ce musu wallahi ban hauka, haka ce ƙarya ne. Sai da malam ya samu wata 3 sannan an ka sako malam. Malam ya zo gida, tana malam sannu, ta ce to malam, cikin sharrinmu mu mata, kaga wanda ka ganin nan, to cikin sharri 10 wannan shine autan sharri, autan kenan. Ranan da ka ce ba mu da sharri kaga babban wanga kankani ne. Malam ya dawo yana gwada karatu. Ranar almajirin bai ba da kuɗin addu'a ba.
Malai ce da baka neman addu'a ne? Nemi addu'a mana. Ya ce mala Allah raba mu da sharrin mata. Sai ya ce amin. Ya ce aiko mu muka ganta. Allah ka raba mu da sharrinsu. Wannan shesa na ce maka Annabi Dawud ya ce Allah ka raba ni da macin da za ta bari yi farin gashi tun lokacin hurhura bai kai ba. Allah ka raba mu da irin wa'annan matan. Amma ka ku duba ku ga malam ina da farin gashi, a ni nawa ba haka nan ba ne. Ni gida ina da zaman lafiya, suna kula da ni, suna tattali na. Allah ka sa mu cika mu namu farin gashin lokaci ne ka, amma ba fitinan mata ba ne. Ko ina na zauna mata ina musu addu'a Allah ya musu albarka. Mata na Allah ku ce amin. To ku kuma Allah ya muku albarka. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.